وآت ذا القربى حقه، وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. اللهم لك الحمد حمدا يليق بجلالك وعظيم سلطانك. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. وأصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أولي العقول السنية والنفوس الزكية ومن تبعهم إلى يوم الدين بأعمال طيبة رضية. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan almuru mai albarka, yammacin Juma'a 11 ga watan Ramadana, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina na da shekara 1442, wanda ya daidai da 24 ga watan Afrilu shekara ta 2021. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, Agga Islamic Center, wacce take Jimeta, Yola, jihar Adamawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wannan majalisi namu, ya haskaka zukatanmu da hasken wannan littafi mai albarka wanda muke ta ƙoƙarin fahimtarsa, muke karanta shi a cikin wannan wata mai albarka. Ya Allah, duk wata albarka da duk wani alkhairi da duk wani buɗi da wata nasara da taimako da agaji wanda kake saukarwa a wannan wata mai albarka, ya Allah, ka ba mu babban rabo a ciki. Duk wata kariya daga fitina, daga kunci, daga halin kakanikayi da kake kare bayinka a wannan wata, ya Allah, muna roƙonka ka kare mu, ka sanya wannan wata mai albarka ya zama wani sabon feji na rayuwarmu wanda za mu ƙara kusanci zuwa gare ka, mu ƙara samun yardarka, ko mu dace da rahamarka duniya da lahira. Allahumma amin. Kafin mu ci gaba, kamar yadda aka saba, akwai tambayoyi. Bari mu ɗan waiwaye su kaɗan sai mu ci gaba insha Allah. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Wa alaikumussalam. Malam, tambaya ta kamar haka. Malam, na yi mafarki an yi min albishir da gidan aljanna, masha Allah. Me hakan yake nufi? Sai kuma me ya kamata in yi? Anya ka gama mafarkin? Ai ka koma ka hango masu mafarkin. Ya kamata a ce ya yi mafarkin majalisi gaba ɗaya da su masu ɗaukan hoto da masu admin da imam da alarama, duk na hango ku, ya ce duk na hango ku da miskini ne nima, a ce duk an hango mu aljanna. Kaga mafarki ya yi kenan, amma ka hango kai kanka kai kaɗai.
Haba bawan Allah, a ɗan koma baccin a yi bismillah, ƙila a hango mu. So ya ce me hakan ke nufi? Ɗan uwa, wannan yana nufin babban alkhairi, yana nufin kana kan alkhairi da yardar Allah, yana nufin a Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da wasu daga cikin ayyukanka, sai ka ƙara dagewa. Yana nufin zuciyarka da yardar Allah akwai tsarki a cikinta, don aljanna ko bishara da aljanna ba a ma waɗanda suke da dattin zuciya. Yana nufin akwai wasu ƙofofin alkhairi masu muhimmanci a rayuwarka wanda ka kula da su, wanda ni ban san su ba yanzu, amma ƙila kai in kai karatun ta natsu ga rayuwarka ka hararo waɗannan abubuwa. Don ko shakka babu wanda za a yi masa irin wannan bisharar, to idan aka duba rayuwar shi sai an hango wani abu, wani sirri, wani abu mai daraja mai tsada wanda ya iya kai shi zuwa ga wannan babban albishir ko babbar bishara. Me haka yake nufi? Wannan yana nufin an nuna maka wani daga cikin manya-manyan burinka a rayuwa. An ƙara tsinkar maka da miyau ne, to ka ƙara himma, ka ƙara fuskantar hanya madaidaiciya, ka ƙara dagewa akan ƙofofin alkhairi. Me haka yake nufi? Wannan yana nufin cewa kana tare da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen koyi da shi a cikin rayuwarka. Duk wanda baya koyi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'amuransa na yau da kullum, ba yadda za a iya sami irin wannan falala. To a ƙara dagewa, a ƙara tsayuwar daka da zage damtse da gaske domin ci gaba da aikata ayyukan alkhairi har wannan mafarkin ya tabbata. Sai ya ce, me ya kamata na yi? To abin da ya kamata ka yi shine wanda ka yi yanzu, ka mana ka yi bayani, ni'ima ce kuma wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, ka ba da labari. To amma abin da ya fi wannan muhimmanci shine tun daga yau ko jiya da kai wannan mafarkin, to kada ka bari rana ta fito ta faɗi ba tare da ka yi addu'a Allah ya tabbatar maka da wannan mafarkin ba. Ka yi addu'a Allah ya baka aljanna, Allah ya kare ka daga wuta. Ka ƙara himmatuwa wajen shuka alkhairi da ƙara ƙulla kyakkyawar alaƙa da mahaliccinka. Duk wani abin da ka san kana yi wanda ba mai kyau ba ne, to babu mamaki Allah ya nuna maka wannan mafarkin ne domin a ce maka ga inda ake so ka je, amma kuma kana kaza da kaza, ka bari din ka iso nan ɗin. Saboda haka kana buƙatar ka waiwayi kanka, ka kai ma kanka a tata ta musamman, ma'ana ka tace zuciyarka da ɗabi'unka da al'amuranka na ibada, ka yi check and balance, ka kalli ina ne ake da matsala, ina ne ya kamata a gyara, ina ne ba laifi komi ya ji a ƙara ci gaba. Idan mutum ya yi wannan, to babu shakka ya yi makansa gata, kuma da yardar Allah wannan mafarkin sai ka ga ya tabbata. Alama ce kamar yadda na ambata da take tabbatar da tsarkin zuciya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mana tsarkin zuciya, ya ƙara mana kusanci zuwa gare shi. Allah ya sa gobe kuma ka rubuto takarda ka ce ka yi mafarki da mu ɗin gaba. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, ina son ka dan Allah. To Allah ya ƙaunace ka kamar yadda ka ƙaunace mu tsakani da Allah. Tambaya ta ita ce, menene hukuncin ganin wata don ɗaukan azumi ko ajiye shi? Wa yake da haƙƙin gani ko faɗan cewa an ga wata? Tambaya ta biyu, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu? Tambaya ta uku, ina roƙon a yi ma limamai nasiha a kan sallar Juma'a su gajarta surori domin waɗanda ke wajen masallaci muna shan zafi. To ko dai da liman yake ne? Limamai ko? To amma ko maganar tambihin nashi yana da matuƙar muhimmanci.
Bari mu faro daga tambayar farko. Abin da ya shafi ganin wata, ɗaukan azumi ko ajiye azumi, a taƙaice magana ce da za mu yi ta jin ana tattauna ta. To saboda ba mu da lokaci, ba ma buƙatar kutsawa cikinta, ansa ta kai tsaye. Wanda yake da alhakin sanar da ganin wata wanda za a fara azumi da shi da wannan ganin, ko kuma a ajiye azumi a yi sallah kenan, sallar idi, shine jagoran musulmi, wanda al'umma mafi rinjayen mutane suka miƙa musu, suka miƙa masa, suka yarda da shi cewa shine jagora. Wannan shine a taƙaice. Ba limamin anguwa ne zai zo ya ce to an ga wata ku fara azumi ba. Mun fahimta? Ba wane ba, ba shehi wane ba, alarama ne zai zo ya ce mana an ga wata ai abin nan. Sai ka ga nan 'yan makaranta kaza suna azumi, 'yan can ba sa yi, saboda su malaminsu ya ce ai ba a ga wata ba, saboda suna bin maganar malaminsu. Ba haka shari'a take ba. Abin da yake daidai shine abin da mutane, mafi rinjayen mutane a al'adance, a ɗabi'ance aka saba cewa ga wanda jama'a suka yarda da shi, suka amince masa cewa shi yake wannan al'amari, musamman a garuruwanmu yanzu misali, sarkin musulmi shine yake da wannan hurumin. Wani ko shi waye ba zai zo ya ce ku ɗauki azumi ku abin nan ba, ko da ko ya fi sarkin musulmin wani matsayi a rayuwa. Mun fahimta? Za a kalli waye mutane suka saba kuma shi ne aka kowa da an ji cewa wane ya sanar zai samu natsuwa ya ce eh mun ji mun bi. Da irin wannan sanarwar ake amfani. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu? To ba wai ba, tabbas bai san gaibu ba. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون. آية أبيني bayani a fayyace dalla-dalla, ba wani sharhi. Ƙul wa aka ce ya faɗa ma, shi wanda ake cewa ya san gaibu shi ne aka ba shi umarni aka ce ka sanar da su, ka zama jakada, ambasada mai isarwa, cewa la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, teku da kwazazzabo, ruwa da tudu, ko ina ba wanda ya san gaibu in ba Allah. Da Allah ya ce wa ma yashuruna ayyana yub'athun, sannan ba su san yaushe za a yi kiyama ba, kamar ta'aridi ne a fakaice aka ce to in akwai wanda ya san gaibu ya zo ya ce garar da za a yi kiyama, ba wanda ya isa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi akhbirni anis sa'a, me ya ce? Mal mas'ulu an habi alama min as-sa'il. Ya gama maka bayani, ga Qur'ani abin da ya ce, ga kuma sharhin Qur'anin a hadithance. Kuma yana da kyau mu gane cewa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana da martaba, yana da matsayi na musamman wanda Allah ya zaɓan masa kuma ya sanar da mu matsayinsa. Cewa manzon Allah sallama ya san gaibu, to taɓa mutuncin Annabi sallallahu ne. Saboda duk wani matsayin da Allah bai bashi ba, bai ce gashi ba, kai kuma ka ce haka haka ne, to yana cin karo da abin da Allah ya umarni ko ya sanar. Sannan a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abubuwan da suka faru da yawa, idan ka ce Annabi sallallahu ya san gaibu, to akwai matsala. Yanzu abin da hadithatul ifk da muka yi ta tattaunawa majalisi biyu zuwa uku a kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tuhumi matarsa tsarkakakkiya, yar gidan tsarkakakke, jikar tsarkakakku, an tuhume ta da alfasha. To ya san gaibu, ya san hakikanin lamari, kuma zai zo ya huɗu ba ya ce ana cutar da shi kaza, har ya zo ya tambayi Aisha ya ce in kin san kin yi ki faɗa. Duk ya san gaibu. Ya san gaibu. Abdullahi bin Ubay bin Salul a wannan yaƙin na Ghazwatu Banil Mustaliq suka kulla cewa suka yi mitin cewa idan Sun an koma garin Madina, za su kulla kulle-kullen yadda za a yi su fitar da shi daga garin Madina. Bai sani ba har sai da aka ba Annabi sallallahu labari. Wahayi ya sauka, ya quluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Di ya sani? A'a. To Annabi sallallahu ya san gaibu ya bar matar shi a baya. Mun fahimta? Aka yi ayari ya gaba, ya san cewa ga matar shi can tana can an bar ta ayari, ya ina ƙauna da san da yake ma Aisha za a bata ayari ya gaba. Mun fahimta? To in ka dinga lissafo irin waɗannan a rayuwar manzo Allah sallallahu, akwai abu da ya fi 5,000. Saboda rayuwarsa ta yau da kullum cike take da abubuwan da suke faruwa wanda suke tabbatar da cewa shi ɗan adam ne, amma ba kamar sauran mutane ba ta ɓangaren fifiko na martaba, daraja, wahayi da kusanci da Allah subhanahu wataala. Amma akwai wasu abubuwan da mutum ne ta ɓangaren misali abin da ya shafi jiki da tsoka da mai da sauransa, sai martaba ta musamman da jikin yake da shi wanda ya sha bamban da sauran jikuna da sauran mutane. To diya aka yi kasan wannan, ko dai Allah ya baka labari ko manzo Allah sana ya baka labari. To shi ga abin da Allah ya ba da labari a kan shi. Har Allah subhanahu wataala ya ƙara da cewa qul inna ma ana basharun mithlukum, ni ɗin nan mutum ne irinku, amma bambancin yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin. Ku kalli lafazin. Shi yasa duk sanda ka ji mutum yana cewa Annabi sallallahu ya san gaibu, to bai ma san Qur'ani ba. Anan Allah subhanahu wataala ya ce alimul ghaib, Allah shine masanin gaibu. Fala yuzhiru, bai ce baya ba wani sanin gaibu ba, sai ce bai bayyana ma wani gaibu. Ashe kowaye daga cikin mala'iku, daga cikin annabawa, wani ɓangare na gaibu ne aka sanar da su. Fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin, sai wanda ya da shi daga cikin manzanni. To Annabi sassana ya san gaibu. A cikin labarin da muka bayar, hadithin ghazwatul abin nan zatul riqa, da sarkar Aisha radiyallahu anha ta faɗi, ashe tana ƙarƙashin raƙumi. Annabi sallallahu da sauran sahabbai duk an tafi ana neman wannan sarkar, ashe sarkar tana ƙasar raƙumi. Ya Rasulullahi, da manzon Allah sallallahu da ya shahara da tausayi da jin kai da baya so ya ga wani ya takura, duk sai ya bari a cikin duhu ai ta jele ana neman sarka, bayan ga sarka ya san inda take. Kaga sai ka fara taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu a fakaice. Shi yasa abin da yake daidai shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar ma kansa, ya siffanta kanshi da shi, ka tabbatar yanda ya faɗa. Abin da ya tabbatar ma manzansa, ka tabbatar masa ba daɗi ba ƙari. Wannan shine daidai. Ina roƙon a yi ma limamai nasiha akan sallar ranar Juma'a. Wannan tambihin yana da matuƙar muhimmanci. Akwai ƙasaru kala biyu ne. Akwai ƙasuru da ake yi na raka'a huɗu ta koma biyu. Akwai kuma ƙasaru na sallar ita kanta. Za a yi minti 15, to a mai da ita minti 7. Kaga an yi ƙasaru ai, an rage ta. To yana da matuƙar muhimmanci lokacin da liman yana gaba yana shan AC, iska tana kaɗa shi yana jin daɗi, to ya tuno da cewa wasu fifitan ruwan zafi ake musu a waje, ma'ana suna shan zufa, suna shan zafi, musamman garin nan na Kubzance ko namu Yola, akwai zafi sosai, da sauran garuruwa ko ina. A kwana biyu ɗin nan akwai tsananin zafi kuma ga azumi. To yana da matuƙar muhimmanci mu ji wata rana liman ya kabbarta sallah kawai, wal asr innal insana lafi khusr illa Allahu akbar, shikenan. Hudubar ma an tashi ayi takaitacciya, hudubar minti 5, a isar da sako, shikenan. Wata rana yau a ji cewa da an samu canji saboda rana da yanayi. Lokacin da weather ko yanayi ya yi daɗi, To sai ku yi haƙuri kuma liman ya ja dogon sura. Amma haka za a yarda da hakan? Matsalar mutane za su ce a tunda an saba wal asr da inna a'tayna ake karantawa, a ci gaba da haka. To amma dai yana da matuƙar muhimmanci mu gane cewa asali shine a takaita huɗuba, a tsawaita karatu. Wannan shine asali. To amma saboda yanayi, yana da kyau a gyara. Wani lokaci za ga lokacin da ake yanayi na ruwa, sai ga wani liman yana ta karatu, ana ta ruwa, an tsuge da ruwa, mutane na jikewa, kuma yana ta tilawa. Ce da yana karatun ne da ƙur'ani, a ɗan janye ƙur'anin ya yi ruku'u. To amma matsalan ya haddace ne. So yana da kyau duka waɗannan abubuwa ne da ake la'akari da su. Na sha ba da shawarar in ce limamai masu huɗuba lokacin damuna, to ya zamana suna da wani wanda za a aje a waje ya riƙa kallon yanayi. Kana cikin huɗuba da an ce to sama fa ta abin nan, akwai alaman hadari, ruwa zai sauko, kawai sai a takaita huɗubar, shikenan, za a haɗu sati mai zuwa. So da wannan yanayin na rana shi ma ana buƙatar takaitawa gaskiya. Wata rana wani lokaci za a iya hawa mimbarin a karanta aya ɗaya da hadisi ɗaya, a yi sharhinsa a taƙaice, shikenan, a karanta inna a'taina da wal asri, a yi sallama, kuma sallah ta karɓu insha Allah. Allah ya sa mu dace. Na'am. Idan ba a manta ba, mun tsaya a har yanzu dai muna tare da mu mai albarka, Suratul Nur, a daidai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan, inda mun fassara wannan ayar, sai dai akwai 'yan wasu matsaloli da suke da alaka da waɗannan ayoyin, babu laifi a ƙara karanta ayar. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء، والله واسع عليم.
Wallahu.
والله سميع عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan wa man yattabi khutuwati shaytani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar wa laula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinna Allah yuzakki man yasha wallahu samiun alim. A cikin wannan ayar Allah subhanahu wa ta'ala ya ja kunnenmu, ya gargaɗe mu, ya gargaɗi duk wanda ya yadda da rigar imani a wuyan shi. In dai kai mumini ne, to ga sako daga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga zuciyarka. Allah ya ce shaiɗan yana da hanyoyin da yake fisgan imaninku, yana da hanyoyi daban-daban wanda yake ƙoƙarin a dilmiyar da ku da canza muku alƙibla daga sahihiyar alƙibla ingantacciya zuwa gurɓatacciyar alƙibla. To ku faɗaka, ku gane, domin ku tabbatu da ku da zukatanku da digadiganku akan hanya mai tsarki. Tunda haka ne, la tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku bi tafarkinsa, kar ku bi hanyoyinsa. Babu mamaki mai sauraro ya ce, ya Allah, to ina hanyoyin shaiɗan ɗin suke? Wasu hanyoyi ne shaiɗan yake bi wajen fisge zukatan masu imani? Wasu hanyoyi shaiɗan yake bi wajen sa ma idan mutum yana ya kasa gane abin da yake daidai? Wasu hanyoyi shaiɗan yake bi wajen canza ma mutum alƙibla da zamiyar da ƙafarsa? To a ƙur'anance za ka iya gane waɗannan hanyoyin idan ka yi tilawar ko idan ka tuno da ayoyin da suka gabata tun daga farkon sura. Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe surar da cewa suratun anzalnaha.
Wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. To, alaƙar wannan ayar ta farko da wannan ayar ta la tattabi'u khutuwati shaytan ita ce, in baka bi tafarkin shaidan ba, wani tafarki zaka bi? Sai ka bi tafarkin anzalnaha, tafarkin Ƙur'ani wanda yake saukakke daga wajen Allah subhanahu wataala. Daga cikin hanyoyin da shaidan yake bi wajen dilmiyar da mutum shine ya sa masa sakwa-sakwa da al'amarin ƙur'ani, ya kasa muhimmantar da alƙur'ani a rayuwarsa. Wannan tana daga cikin hanyoyin da shaidan yake amfani da su wajen zamiyar da zuciya. Daga cikin hanyoyin, shaidan yakan fisge zuciyar mutum ta hanyar ya ƙi yadda zuciyar mutum ta haskaku da hasken ayoyin ƙur'ani waɗanda Allah ya siffanta su da cewa wa anzalna fiha ayatin bayyinat. Daga cikin hanyoyin shaidan, yana hana zuciya idan ta tuno da gaskiya ta miƙa wuya ta yadda. Shi yasa Allah ya ce la'allakum tadhakkarun. Daga cikin hanyoyin shaidan akwai sanya ma zuciya sha'awar abin da yake Allah bai so, Allah ya haramta, shine bin hanya mummuna ta alaƙa tsakanin mace da namiji wajen zina kenan. Daga cikin hanyoyin shaidan akwai ƙazafi, mutum ya kalli bawan Allah mutumin kirki, bai ji ba bai gani ba, ya yi masa ƙazafi, ko wata baiwa Allah mutumiyar kirki a tuhume ta da abin da take barrantacciya ce kuma kubutacciya daga wannan tuhumar. Daga cikin hanyoyin shaidan wanda yake bi wajen dilmiyar da mutum shine ya ba shi dama harshen shi ya riƙa taɓa mutuncin wanda ya so ba tare da saiti ba, ba tare da ƙaidi ba. Daga cikin hanyoyin shaidan akwai ba mutum dama ya riƙa tattaunawa akan abin da bai da ilimi a kai. Daga cikin hanyoyin shaidan akwai ba harshe dama ya riƙa murza ƙarya, yana producing ɗin ƙarya a cikin mutane. Daga cikin hanyoyin shaidan akwai rashin yarda da falalar Allah da rahamarsa, wanda in mutum ya yarda da rahamar Allah da falalarsa to zai miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala, ya yarda da cewa ƙur'ani da sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi falala ce daga Allah, rahama ce, saboda haka bari in ji, in bi, in miƙa wuya. To shaidan ba zai bari mutum ya yi wannan ba. Wannan yana daga cikin hanyoyin shaidan. Daga cikin tarkunan shaidan, tarkon shaidan da yake kafa ma mutane bisa hasken wannan sura, surar haske, suratul Nur, shine shaidan yakan amfani da zuciyar mutum. Abinda kake ya kamata ka hango shi a matsayin mabubbugan alkhairi, sai shaidan ya juyar da shi, ya sanya zuciyarka da kwakwalwarka ta riƙa hango sharri ta wannan ɓangaren. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala sai ya ba mu wata ƙa'ida, general rule na rayuwa: la tahsibuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Ku kunyata shaidan da waɗannan masu yaɗa jita-jitan a cikin mutane, ku kunyata su, to ku juya ma damuwar ta zama murna da alkhairi. Daga cikin hanyoyin da shaidan yake bi wajen dilmiyar da mutane da fisge zuciyarsu shine sanya ma mutane mummunan zato a cikin zukatansu. Wannan ya muna nama wancan zato, wancan ta muna nama wancan zato, wannan ya shikenan rayuwar mu duk sai ta zama babu saiti, babu alƙibla, kowa bai yarda da kowa ba. Shi yasa Allah ya ce laula in sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Kai mai imani wanda ka ƙi bin tafarkin shaidan, me ya kamata ka yi? Ka zama mai kyautata zato ga 'yan uwanka. Daga cikin tafarkin shaidan da yake amfani da su shi wajen hargitsa al'umma da kawo rashin jituwa shine wasu zukata su riƙa jin daɗin sharri idan ya samu wani, su riƙa jin baƙin ciki idan alkhairi ya samu wani. Duk lokacin da al'umma ɗaiɗaikunta suka kasance sun siffanta da wannan siffar, ba inda wannan al'ummar za ta je. Saboda kowa yana so ya ga zamewar kowa, kowa yana jin haushin ci gaban wane, kowa yana jin zazzaɓi da ciwon zuci ta sanadiyar in ya ga wani da alkhairi. Wannan siffar Mu munafikai ne, siffar mutanen banza ne. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarinsu, ya ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'an inna Allaha bima ya'maluna muhit. Daga cikin siffofinsu shine in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, duk sanda abun murna ya same ku a addininku, a rayuwanku, a ofis ɗinku, a kasuwancinku, a iyalanku, kawai tasu'uhum, sai zazzaɓi ya lulluɓe su. Zazzabin da gaske fa, wasu suna zazzaɓi saboda bakin cikin da alkhairin da wani ya samu. Wani yana fashewa da kuka, ba ku taba ganin wanda ya fashe da kuka? Wallahi akwai wanda kawai da ya ji labarin wani abu ya samu wani, wallahi fashewa da kuka yi na bakin ciki kamadan, saboda bakin ciki. Kaga wannan, in aka ce maka ina murhu kasko yake, ai zuciyar shi ne, ba kaskon mata da take girki ba. Ko ba haka ba? Murhu na gaskiya zuciyar shi, din murhun mace yana da rahama saboda zai girka mana abinci, amma wannan murhun nashi bala'i ne a cikin mutane. To wani haka yake. Allah ya kare mu, Allah ya tsaftace zukatanmu. Sai Allah ya siffanta su da cewa idan suka ji wani alkhairi ya samu wani mumini, tasu'uhum, wannan alkhairin sai ya bakanta masa rai. Wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha, idan mummunan abu ya samu mutum, labari mara daɗi, asara a kasuwancinsa, maƙocinsa a kasuwa, sai ya riƙa murna. Ha, dama ai ni na san arina, ai ni da gangar nake shiga cikin wannan abin nasu, gashi nan ai yana jin daɗi. Wallahi al'azim, alama ce na cewa imani bai samu wajen zama a zuciyar mai wannan ɗabi'ar ba. Kowaye duk sanda wannan yana da cikin ma'auni na ƙur'ani wanda yake auna tsarkin zuciya. Duk sanda ka ji, ko kai ne ka ji kana jin daɗin wani ya shiga matsala, to ka ce alhamdulillah, na gano zuciyata ba ta da lafiya, mu shiga wajen kanikancin zuciya a gyara ta, shikenan ka huta. Duk sanda ka ji a alkhairi zai samu wani, ka ji ka rasa alƙibla, ka kasa gane kanka, to akwai matsala. Me ma'aunin da yake nuna tsarkin zuciya? Ka ji alkhairi ya samu wani ɗan uwanka, ka ji daɗi, kai masa fatan alkhairi. Ka ji mummunan labari akan ɗan uwanka, ka ji baka ji daɗi ba. Wannan shine tsarkin zuciya. Wannan shine abin da ke tabbatar da cewa sallarka da azuminka da kaza suna da tasiri akan zuciyarka. Amma duk sanda aka samu akasin haka, to akwai damuwa. Shi yasa kar ka yadda duk yadda za a yi, ko zuciyarka ta ce binan ka ji haushin alkhairin da wani ya samu, ka ce baki isa ba, ka dawo da ita. Wallahi azaba ce. Rayuwa mai daɗi ita ce ka riƙa sakin zuciya, ka yi walwala, duk kai kowa ya samu abin da zai samu, nawa yana nan. Duk daga cikin illar jin haushin alkhairin da wani zai samu, kamar kana ganin za a raba ne ya ƙare bai zo wajenka ba. To ka yarda da cewa arzikin Allah yana ƙarewa kenan, bayan Allah ya ce ma indakum yanfad wa ma indallahi baq? Ko kuma kana ganin wancan ni'imar da aka ba wane ko aka ba wance, ya Allah, ba shi ya cancanta ba, ni na kamata a ba. To Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shine ya san inda ya cancanta ya sa ni'imarsa da baiwarsa, da manzanci ne ko na wani arziki ne ko wani rufin asiri ko mene. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu tsabtace zukatanmu ta wannan babin. To ashe daga cikin hanyoyin shaidan da yake bi wajen fisge zukata, sanya ko ɗana wannan bom ɗin a cikin zukata. Daga cikin hanyoyin da shaidan yake bi wajen dilmiyar da zukata, wanda Allah subhanahu wata'ala ya hana mu mu bi, da ya ce la tattabi'u khutuwati shaitan, shine yaɗa labarai na ƙarya. Ashe za ka iya jin labari, to ka bar shi a inda yake, kar ka je da shi gaba. Idan ka wurga shi gaba, to shaidan ne yake maka su shigo shigo ba zurfi domin ya zamiyar da kai.
Daga cikin hanyoyin shaidan bisa hasken waɗannan ayoyi na Suratul Nur shine a rashin kare mutuncin mai mutunci da buɗe mutuncin wani, mutuncinsa ya zama namar da za a yi watanda a kan shi, alama ce na cewa zuciya ta miƙa wuya ga shaidan. So dole ne ka kare martabanka, ka kare martaban 'yan uwanka, ka kare martabar duk wanda ka san cewa an tuhume shi da wani abu wanda yake ba gaskiya ba, bisa maganar inda ka san za ta yi amfani kuma za ta yi tasiri. Daga cikin tafarkin shaidan wanda yake bi wajen dulmiyar da mutane shine ya hana mutane jin wa'azi. Allah shi kuma ya ce ya izukumullahu, yana muku wa'azi. To shaidan sai ya hana mutum jin wa'azi, saboda ya san idan ka ji wa'azin zuciyarka za ta miƙa wuya, za ta ce sai na gyara. To sai ya hana mutum jin wa'azi. Duk inda ake karatu sai ya ji kawai tashin hankali ne shi ya je wajen. Duk sanda aka kunno TV ko tasha ko rediyo na wa'azi sai ya ji za a takura masa, saboda shi a tunaninsa a faɗi wani abin da yake yi ba daidai ba damuwa ce, bai san kuma ni'ima ce, taimako ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana daga cikin fadlullahi wa rahmatuhu. Daga cikin tafarkin shaidan da Allah ya hana mu bi bisa hasken waɗannan ayoyin shine idan aka yi maka wa'azi ka gane kuskurenka na jiya, to kar ka yadda yau ka ƙara komawa. Ya izukumullahu an ta'udu li mithlihi abadan in kuntum mu'minin. In dai imaninka na gaske ne dan asali ba jabu ba, to kar ka yadda ka ƙara komawa wannan mummunan aiki. Daga cikin hanyoyin da shaidan yake bi wajen fisge zukatan bayin Allah ko mutane a rayuwa shine ya shagaltar da mutum da wata baiwa ko wata ni'imar da Allah ya yi masa, sai ya yi amfani da wannan baiwar wajen kawo ɓanna a cikin mutane. Bisa hasken faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu. Kuɗi ne Allah ya ba mutum, mulki ne, a faɗa a ji ne, ɗan dangi ne, ilimi ne, basira ko menene, sai mutum ya ƙi amfani da wannan baiwar wajen abin da Allah yake so, sai shaidan ya fisge zuciyar shi, sai ya riƙa ƙawata masa cewa a ka je ka yi kaza, ka kuɗinka ka sa shi a kaza, karatun ka je ka yi kaza kaza kaza, wanda ba shine abin da yake daidai ba, ba abin da yake mafi ala ba. Duk wannan yana da cikin tafarkin shaidan. A taƙaice waɗannan bayanan mun samo su ne bisa la'akari da ayoyin farko na wannan surar, tun daga suratul anzalnaha har zuwa wannan ayar da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan. Wannan yana nuna mana muhimmancin yin la'akari da siyakin ayoyi, ayoyin da suka gabata ko kuma ayoyin da za su zo a gaba, wajen tatso ko tato fa'idoji masu muhimmanci masu tsada a ƙur'anance. Allah ya samu dace. Na'am.
ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Allah ya mana gafara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum, waɗanda suke da kirki, mutanen arziki, dattijai a cikinku, waɗanda Allah ya ba su kumbar susa, suna da arziki, suna da tsaba a hannunsu, to kada su yi rantsuwa, kada su yi alwashi, kada su yi rantsuwar cewa ba za su ƙara miƙa abin da suke da shi ga mabukata ba. Wala ya tari ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba wal yatama wal masakin wal muhajirin fi sabilillah. Kada su yi rantsuwa su ce ba za mu ƙara Taimaka ma wane da yake mabukaci, wane miskini, wane wanda muke da zumunci da shi, kar su yi wannan aikin. Me ya kamata su yi? Wal ya'fu wal yasfahu, su yi afuwa, sannan su kau da kai akan abin da aka yi musu. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Ku ɗin nan da kuka yi alkawarin cewa ba za ku ƙara ciyar da waɗancan ba, za ku ƙara taimakonsu ba saboda wani laifin da suka yi muku, ku ba kwa san Allah ya muku gafara ne? Ba kwa san Allah ya kau da kai akan kurakuranku ne? Wallahu ghafurur rahim. To ku ƙara tunawa, Allah dai mai gafara ne mai jin kai. Idan kuka yi ma bayinsa gafara, kuka yi musu afuwa, to shi kuma zai lulluɓe ku gaba ɗaya da afuwarsa da gafararsa. Wannan ita ce fassara ta kai tsaye ga wannan ayar. Wannan ayar tana da alaƙa da wasu abubuwa da suka faru, waɗanda suka faru ne lokacin da aka tuhumi Aisha da abin da aka tuhume ta da shi. A bayan mai faruwa ta faru, wahayi ya sauka, an barrantar da Aisha, an nuna tsarkinta, an ƙara tabbatar da darajarta da martabarta. To kaga yanzu waɗanda suka tuhume ta ko suka maimaita labarin, ai za ka iya cewa sun faɗi ba nauyi kenan. Misali, ta bayyana cewa kuskure suka yi. To daga cikin waɗanda suka yi wannan abun akwai Mistah bin Uthatha, wanda shi sunansa na asali Auf, wanda mahaifiyarsa ta ba Aisha labarin da muka ba da labari a jiya da shekaran jiya, in za ku iya tunawa. To Mistah ɗin nan ɗan innar Abubakar ne radiyallahu anhu, ma'ana yana da zumunci da Abubakar radiyallahu anhu. To gashi kuma an samu akasi, yana daga cikin waɗanda suka maimaita wannan labarin a cikin mutane. To Abubakar abin ya sosa masa zuciya. Me yasa ya sosa masa zuciya? Saboda abu na farko, kusanci na jini. Duk sanda rashin kyautawa ko yin ba daidai ba ta fito daga wani makusancinka, ya fi soya zuciyarka fiye da a ce wani ne na nesa. Wa zulmu dhawil qurba ashaddu madadatan ala alqalbi min waqi suhamil muhannadi. Haka mai hikima yake cewa zaluncin makusanci to ya fi suka a cikin zuciya fiye da yadda mashi yake soke zuciya ya kutsa cikinta. Ma'ana gara sukan mashi a zuciya da irin zaluncin na kusa da kai. Don zaluncin na kusa da mutum shi ke yana kisa, yana kwantar da mutum, yana sa mutum hawan jini da zazzaɓi, amma a auna babu komai, amma shi ya san abin da yake ji a cikin jikinsa. To dalili na farko da ya sa Abubakar bai ji daɗin abin da Mistah ya yi ba kenan. Na biyu, bayan kasancewarsa ɗan uwa, to shi Mistah ɗin nan miskini ne, talaka. Kullum a kwanan Abubakar yake cin abinci, kullum sai an yi girki a gidan Abubakar ake sa masa. Sannan kuma ka je kai wannan abun, ka tuhumi 'yar mai gidanka, sannan 'yar abin nan, 'yar ɗan uwanka, sannan matar manzanka wanda aka aiko zuwa gare mu sallallahu alaihi wasallam, ka tuhume ta da wannan abu. Kaga dole Abubakar a matsayinsa na ɗan adam, ai shi ba dutse ba ne, dole yana da feelings, yana da ɗan adam ne, zai ji ba daɗi. Kamar misali wani abu ne ya faru a gidanka ko a gidan wani kai, sai kasance a ce a wanda ya taimaka abun ya faru akwai mai aiki, ko akwai wani ƙani, ko akwai wani yaya, ko akwai wani driver. Ai za ka ji ina ma da wani na waje ne, amma wane da na amince masa, wane makusanci na, wane abokin sirri na, wane da yake aje mun kuɗi, wane kaza, wane kaza, shine kuma zai yi wannan. Kaga zai tafasa zuciyarka, za ka ji ba daɗi. To lokacin da Abubakar ya gane Mistah ya yi wannan, bayan an barrantar da Aisha, an tabbatar da tsarkinta, sai ya ce to kai kuma Mistah, ba ni ba ka a babin miƙawa, ba zan ƙara baka komai ba, ka je ka nemi yadda za ka ci abinci. Ana ya sallame shi kenan. An fitar da shi daga gandu, amma ba talami lafiya ba.
To bisa wannan maganar da Abubakar ya yi shine sai Allah ya saukar da wannan aya. Haba, gidan Abubakar darajar shi ya kai darajar su ta kai daraja. A saukar da aya akan ya, a saukar da aya akan mahaifi, me kuke nema kuma? Kuma a jere domin a nuna tsarkinsu, a nuna darajarsu. Allah ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba. Wato yanda aka gina kalmomin ma, yanda aka jera su, kamar faɗakarwa ne amma da lallashi. Faɗakarwa ne da aka gabatar da shi aka gabatar da ita a cikin wani kyalle mai ƙanshi mai taushi, aka miƙa mu Abubakar irin ga abin da ya kamata, ba wancan ya kamata, saboda martabarsa da darajarsa. Lokacin da Abubakar ya ji wannan aya sai ya ce bala uhibbu an yaghfira Allahu li. Ya ce wallahi ina so Allah ya gafarta min. Sai ya ce Mistah, ka dawo da cin abinci, kuma wallahi ba za a ƙara fitar da kai daga cikin wannan gandun na gidana ba har abada. Wannan yake nuna tsarkin zuciyar Abubakar. Wannan yake nuna cewa kana waqafan inda amrillah ko inda hududillah. Allah ya ce kaza, to babu shawara, babu sai an yi mitin, babu cewa to amma fa har yanzu ban manta, ina bala uhibbu an yaghfira Allahu li, ina so Allah ya mun gafara. Wannan shine Abubakar, shine wanda Allah ya ce akan shi wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'a'la wala sawfa yarda. Duk wani wanda ya wani ba da wata gudunmawa da contribution ga addini, to in one way or the other, ko ta wani hanya dai ya samu wani alkhairi da biyan buƙata ta sanadiyar addini. Amma Abubakar shi sakamakon shi sai an je wajen Allah, don a duniya kan ba a biya shi ba, kuma ba abin da aka yi masa wanda ya daidai da irin gudunmawar da ya ba addini. Idan ka kalli wannan aya kai mata filla-filla, to akwai wasu fa'idoji masu tsada da za ka samu waɗanda suke nuna darajar Abubakar. Bari mu ɗan tsinci biyu, uku, huɗu mu ji. Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala ya'tali ulul fadli, masu kirki a cikinku, masu martaba, masu matsayi, masu tsarkin zuciya, sannan waɗanda Allah ya ba su yalwar arziki. Yanzu wa ake faɗa ma wannan? Abubakar. Allah ya tabbatar da cewa Abubakar ulul fadli mai falala ne, mai martaba. Kaji ɗaya? Sannan na biyu sai Allah ya ce an yi tukar su daina abin da suka saba yi. Ashe Allah ya san yana yi, Allah ya karɓa, shi yasa Allah bai so ya tsaya. Inda bai a karɓa ba, ba za a ce me yasa ka tsaya ba. Mun fahimta? An yu'tu ulil qurba wal yatama wal masakin wal muhajirina fi sabilillah. Wannan lafuzan guda uku shi su ma yabo ne ga Abubakar. Ta ina ya zama yabo? An nuna Abubakar ya san inda yake kai dukiyansa, ba mutane ɗaya yake ba, ba rarrabawa yake, kowa ya samu. Zai ba makusanci, zai ba miskini, zai ba maraya, zai ba kaza. Duk bayani ne akan yadda ma Abubakar yake ciyarwa, din a nuna cewa Allah ya yarda da hanyar da yake bi ya ciyar. Falala ta nawa kenan? Ta uku ko? Sai Allah ya ce fi sabilillah. Wannan lafazin shi ma yabo ne ga Abubakar. Fi sabilillah, ai talaban liridallah. Ashe Allah ya san Abubakar dan shi yake yi. Muna tare? Allah ya san Abubakar dan shi yake yi, tun da gashi Allah ya ce fi sabilillah, ba fi sabilil madh ba, ba fi sabilil dunya ba, ba fi sabilil nas ba, fi sabilillah yake yi. To Abubakar, kamar yadda jiya da shekaran jiya ka ciyar da Mistah fi sabilillah, to yau ma ka ci gaba fi sabilillah. Mu ƙara? Sai Allah ya ce wal ya'fu, su yi afuwa. Wannan umarni ne ko ba umarni ba?
Kai yanzu in ka tashi zaka ba mutum umarni, kana ba shi umarnin abin da ka san ba zai iya ba? To ashe tunda Allah ya ba Abubakar umarni, Allah ya san zai iya kenan. To Allah ya san zuciyarsa tana da tsarki kenan, shi yasa aka ba ta umarnin da za ta iya na tsarki. Nawa kuna ƙirga? Wal ya'fu, afuwa. Afuwa asali yana da alaƙa ne, kalmar tana da alaƙa ne da zane ko alamar wani abu. To sai a zo kamar misali mutum ya doki ya bi kan rairayi ko kan ƙasa misali, sawunsa ya fito, kaga akwai alamun ƙafa kenan. To sai ka zo ka goge wannan zanen na ƙafa ko alamar tayan keke ko tayan mota ko mashin. To wannan shine ka tafiyar da alamar. To ana cewa da Abubakar ka yi masa afuwa a cikin zuciyarka ya kasance kamar ma bai yi ba, an deleting page ɗin, an shafe. Allah bai tsaya nan ba, ba a tsaya nan ba kai afuwan, ba a tsaya nan ba wajen bayani, sai Allah ya ƙara da cewa wal yasfahu, saboda Allah ya san cewa Abubakar zai iya yin abin da ya fi afuwa. Me abin da ya fi afuwa? Shine yanzu an maka ba daidai ba, sai ka zo ka sa hannu ƙarfe alaman an maka ɗin, to sannan kuma sai ka kau da kai ka manta, kar ma ka ƙara kallon wajen din kada wani layi ya riƙa bayyana kaga kamar na laifin ne. Mun fahimta? Kaga ashe akwai abin da ya fi afuwa. Abin da ya fi afuwa shine as-safh. As-safh shine ka kau da kai ma ka man ba ma ka ƙara kallon ɓangaren abin da aikin rashin kyautawar da aka yi maka. To wannan shine umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Abubakar. Har yanzu mu ƙara abin da ke ƙara nuna martabar Abubakar a ƙarƙashin wannan ayar bisa istinbati shine sai Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Wai shin ba kwa so, ba ku ne masu san Allah ya muku gafara ba? Ashe Allah ya san abin da ke cikin zuciyar Abubakar cewa babban burinsa a rayuwa shine ya samu gafarar Allah. Wannan uslubi ne tahdidi tashwiqi, ana ƙara tuna maka manufarka da burinka ne. To ai ga yadda za ka yi. Kaga ashe tazkiya ne, tsarkake Abubakar ne radiyallahu anhu. Wannan ayar, ‘yan uwa, da abubuwan nan da muka ambata a ƙarƙashinta yana nuna maka cewa ƙur'anin nan wata taska ce wacce a ƙarƙashin ayoyinta akwai fa'idoji wanda Allah kaɗai ya sani, sai dai da sau da yawa muna wucewa ne cikin sauri ba tare da mun yi la'akari ba. Abinda ake buƙata in kana so ka fa'idanta da irin waɗannan fa'idojin, ka riƙa kutsawa da zurfin tunani da hangen nesa da jujjuya kalmomi da yadda aka gina kalmomin da jujjuya aya da kallon farkonta da ƙarshenta domin ka fitar da fa'idoji masu muhimmanci wanda za su yi maka tasiri a rayuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara datar da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira. Na'am. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Wannan lafazin ma mu ƙara fa'ida. Wannan lafazin shi ma yana nuna martabar Abubakar radiyallahu anhu. Ta yaya? Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ma Abubakar cewa rantsuwar da ya yi na cewa ba zai ƙara ciyar da Mistah ba bai kamata ya yi ta ba. To ƙila wani ya ce, to tunda Allah ya yi wannan maganar, wannan yana nuna Abubakar ya yi wani laifin da ana nan da shi a ajiye kenan. Sai Allah ya ce wallahu ghafurur rahim, Allah ya ma gafara kai ma abin da kai na rantsuwa. Kuma ya inganta Abubakar radiyallahu anhu sai da ya kafarar rantsuwarsa akan wannan abin da ya yi, duk da Allah ya ce masa wallahu ghafurur rahim, wanda da wannan malamai suke tabbatar da cewa ashe kafarar rantsuwa hukuncinta ya sauka ne kafin wannan kes ko wannan abin da ya faru da Aisha radiyallahu anha. So kaga martaba da kima sun gama bayyana a bisa hasken wannan ayar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma Abubakar radiyallahu anhu martaba Yarda da kusanci da sauran sahabbai gaba ɗaya, ya ƙara mana ƙaunarsu, ya ƙara mana sansu, ya ƙara mana koyi da su a cikin rayuwarmu kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala da manzansa suka umarce mu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ikon ba wannan addini gudunmawa bisa haskakuwa da irin gudunmawar da suka ba addini, mu ma mu samu mu yi wani abin da Allah zai yarda da mu, ya sa mana albarka a cikin rayuwarmu. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wa min nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka 'ayshan qarra wa rizqan darra wa amalan barra. Allahumma inna na'udhu bika an naqula zuran aw nasha fujuran bi rahmatika arhamar rahimin. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم احفظنا بالاسلام قائمين وقائدين وراقبين ولا تشمت بنا الاعداء ولا الحاسدين. اللهم ليس في الكون اله غيرك فيدعى، وليس في الوجود رب سواك فيرجى. انت الفرد لا شريك لك، وانت الاحد لا ند لك، انت الهنا وخالقنا ومولانا. اللهم فتقبل صلاتنا وصيامنا ودعاءنا وسائر اعمالنا. اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية، يا سميع يا قريب يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم اختم لنا بخير واجعل عواقب أمورنا إلى خير. اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين، ويوم يقوم الأشهاد من الناجين. نسألك أن ترزقنا مرافقة المصطفى صلى الله عليه وسلم في أعلى جنان الخلد. نسألك أن ترزقنا شربة روية من يده الشريفة لا نظمأ بعدها أبدا، يا سميع يا قريب يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها، ونعوذ بك من النار وعذابها. اللهم نسألك أن تحرم بشرتنا عن النار، إن لحومنا وأجسامنا لا تقوى عن النار، فنسألك لطفك ورحمتك وعفوك يا كريم يا عظيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك أن تبارك لنا في أعمارنا وأعمالنا وأولادنا وأزواجنا وأموالنا وذرياتنا، وأن تجعلنا مباركين أينما كنا، يا سميع يا قريب يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك وسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار في هذا الشهر. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم احفظ أولادنا وذرياتنا من كل سوء. اللهم ارزقهم الحشمة والعفاف والسكينة والوقار، وخذ بأيديهم إلى الذي يرضيك يا سميع يا قريب، وأنبتهم نباتا حسنا يا سميع يا قريب، واجعلهم من مقيمي الصلاة يا سميع يا قريب يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعيد الأمن والاستقرار إلى ربوع ديارنا. اللهم احفظنا من كيد الكائدين وحقد الحاقدين وظلم الظالمين وبغي الباغين وعدوان المعتدين وسحر الساحرين وشعوذة المشعوذين. اللهم حبب إلينا القرآن ويسره لنا. اللهم حبب إلينا القرآن ويسره لنا. اللهم حبب إلينا القرآن ويسره لنا. يا خير الرازقين ارزقنا، يا خير الرازقين ارزقنا. اللهم إنك أنت الفتاح فافتح لنا أبواب خيرك وجودك وإحسانك. اللهم إنك أنت المنان فمن علينا بالفضل والجود والإحسان يا سميع يا قريب. اللهم إنك أنت اللطيف فنسألك أن تلطف بنا وتلطف لنا يا سميع يا قريب يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن ترضى عنا. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك من النار. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ليس في الكون إله غيرك فيدعى، وليس في الوجود رب سواك فيرجى. يا فالق الحب والنوى، يا من يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، يا من تقدست أسماؤه وجل ثناؤه ولا إله غيره، يا من خلق الخلق وأحصاهم عددا، يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. سبحانك ما أرحمك، سبحانك ما أعظمك، سبحانك ما أجل شأنك. نسألك يا رب العالمين كما جمعتنا في هذا المكان المبارك أن تجمعنا جميعا في الفردوس الأعلى. اللهم اجمعنا جميعا في الفردوس الأعلى. اللهم اجمعنا جميعا في الفردوس الأعلى مع مشايخنا وأمهاتنا وأولادنا وذرياتنا وأقاربنا وأصدقائنا يا سميع يا قريب. نسألك أن لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Allah ya albarka ma.